Masu kallo, barkanku da warhaka. A shekarun nan, kasuwar sayar da tabarau masu ƙunshe da fasahohin zamani ta ƙasar Sin ta haɓaka a cikin matuƙar sauri. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. A shekarar 2025, gaba ɗaya adadin tabarau irin na zamani da aka samar a kasuwar ƙasar Sin ya ƙaru da kaso 87.1% kan adadin shekarar 2024. An yi hasashen cewa adadin zai ci gaba da ƙaruwa sakamakon sabbin nau'ikan tabarau da ake samarwa. A cikin wani kantin sayar da tabarau da ke birnin Hangzhou na Sin, wasu mutane suna gwada tabarau irin na zamani, wasu kuwa sun riga sun saya. Manajan kantin ya ce tun daga watan Nuwamban bara, adadin tabarau da aka sayar yana ƙaruwa akai-akai. An lura cewa ana iya yin amfani da sabbin tabarau na zamani wajen yin hira da ɗaukar hotuna da duba taswira yayin da ake gudanar da aiki ko yawon shaƙatawa, saboda an haɗa fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI a cikin tabarau. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.